Allah subhanahu ta'ala a cikin wani ɓangare na ayoyin Alkur'ani yana cewa wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk mutumin da ya girmama alamomin Allah, to wannan yana daga cikin wasu abubuwa da ke nuna takawan da ke zuciyar mutum. Alamomin Allah suna da yawa. Girmama bayan Allah, azzama su da ɗaukaka al'amuransu, to yana daga cikin abubuwa managarta da suke nuna mana waye mai taƙwa. Duk mutumin da ya sarayar da al'amura na bayan Allah, ya nuna wannan ba komai ba ne, ya ce a yi shiru, amma yake nuna azzalumai yana cewa su a ambace su da alheri, to wannan ba sai an yi bayani ba. Shi ma yana daga cikin takwal ko baya ciki? To za mu gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama maganarsa. Wane ne Hussein? A taƙaice, in ka tambaye ni wane ne Hussein, a taƙaice, a dunkule, kafin insha Allah mu samu lokaci mu shiga details, mu faɗi who is Hussein. Wane ne Hussein? Man huwa Hussein alayhi salam? Hussein jika ne nawa? Jika ne na manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jika ne na manzon da Allah ya tayar da shi, ya zama na daga shi babu wani annabi da Allah ta'ala zai turo a doron ƙasa. Hussein jikansa ne. Hussein jika ne na manzon da ya kasance gaba ɗayan al'umma, duk al'umman da ke rayuwa a doron ƙasa da bazarsa suke rawa, hatta annabawa da suka gabace shi baki ɗayansu da bazar Rasulullah suke rawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah ya yi shaida akan mu al'umman wannan manzo, mu muka fi dukkan al'ummomin da suka gabata alheri. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Wace al'umma? Wace al'umma? Al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Hussein jikan wannan annabi ne, jikansa ne. Wace ce mahaifiyarsa? Mahaifiyar Hussein, in kana neman ta, ita ce Fatimatu Zahra salamullah alaiha. Ita ce wadda manzo yake cewa Fatimatu bid'atun minni. Manzon Allah yake cewa Fatima tsoka ce daga jikina, tsoka ce daga jikina. Sannan manzo bai yi shiru akan haka ba, sai yake cewa man azaha faqad azani. Duk wanda ya cutar da Fatima, kowace irin cutarwa ce, manzo yake cewa ya cutar da ni ne. Wa man azani, manzo yake cewa duk kuma wanda ya cutar da ni, faqad aza Allah, ya cutar da Allah ne. Wannan ba shi ne ba, wannan ne Hussein din, ba wani ba. Waye mahaifin shi? Ina faɗa ne a dunkule. Mahaifinsa shine Aliyu bin Abi Talibin alaihi salam. Mahaifinsa shine Bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne namijin da ya zama na farko da ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci. Manzo ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci daga Allah. Allah ya ba shi saƙo, ya turo shi ya isar da saƙon. Khadijatul Kubra, Khadija matan manzo ta musulunta, Aliyu bin Abi Talib ya musulunta. Sun kasance su uku, manzo yana limanci, Ali da Khadija suna bayan annabi, su kadai a duk duniyan nan suka fara sallah kafin duk wani ya yi sallah bayan ƙasa. Aliyu bin Abi Talib shine mahaifin Hussein. Ko za nan ba. Sai kuma ka tambaya ka ce, shi Hussein ɗin kansa, in ka shigo ibadarsa, tsoron Allahnsa, tausayinsa, gwarzontakarsa da abubuwan da insha Allah za mu samu lokaci mu shiga details, mu shiga mu kutsa, mu fito da waye Hussein, mutane su san wane ne ne Hussein ɗin nan. A taƙaice kenan, a dunkule kenan. To wannan bawan Allah ne muke magana a kansa, shi ne muke magana a kansa da aka zo aka yi masa kisan gilla, aka shahadantar da shi. Shi ne Hussein. Shin anya ko mutanenmu musulmai duk gaba ɗaya, mutanen duniya musulmai, anya ko sun bincika sun san waye Hussein ɗin nan? Har ake cewa dangane da kisan gilla da aka yi masa a yi shiru. Sannan za mu zo mu bayani a dunkule shi ma, su waye suka kashe Hussein, su kuma ‘ya'yan waye? Yazid bin Mu'awiya waye shi? Mu'awiyan baban Yazidin waye shi? Kakan Yazidin Abu Sufyan waye shi? Mai bincike.